Ni ina ganin inda zai taimake mu a fannin magance wannan maganan sace-sace na mutum, ba ma na dabba ko na kaya ba, na ganin ya kamata mu gwada mu gani. Muna shirin ɗaukan jami'an tsaro kamar na 'yan sanda. Mun samu umarni daga wajen shugaban kasa mu ɗauka, kuma an ba mu dama mu ɗauka. Saboda haka kwanan nan za mu ɗauka 10,000, 10,000 goma sau biyu, 20,000 kenan. Za mu yi na 2020 kuma za mu yi na 2021. So wannan zai ba mu karin jami'an tsaro. Zancen kayan aiki kuma ana nan, kamar yadda na faɗa, an fara ma kawo mana wayansu kayaki wanda da an gama kawowa za mu raba ma state state din, kuma zai taimaka wajen fada da wannan maganan sace-sace na mutane da sauran abubuwa.
Tambaya ta ƙarshe, wani tabbaci za ka ba al'ummar Najeriya a yankurin ka na kare rayuwa da dukiyoyinsu?
To, ai abin da na ce zan yi kenan, kuma babu wanda wani aiki sai wannan din. So kamar yadda na faɗa, muna nan muna ta sare-sare, muna haɗa kai da sauran jami'an tsaro da sojoji saboda mu kada mu haɗa kai mu kori wannan abun. In Allah da kuma za mu samu saukin shi kwanan.